Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda na fara bayani jiya kashi da farko akan jarabawa da 'yan uwa mata suke shiga na abin da ya shafi rashin jin sha'awa, wanda ku yi haƙuri, duk abin da kuka ga ana faɗa, ana faɗa ne ma'azaratan ila rabbina. Wato muna faɗa ne mu muke cikin al'umma, mu muke harkoki na magani, mu muka san ƙorafe-ƙorafe akan wannan matsala. Wannan matsala ta raba aure ba a san iyakarta ba. So dole ne a riƙa fitowa ana bayani domin ka san matsayin inda kake, kuma in abin da ya shafi magani ne ka nema, in abin da ya shafi yadda za ka tsara ma rayuwarka ba ka makara ba. Jiya mun yi bayani akan abin da ya shafi rashin sha'awar da 'ya'ya maza suke janyo wa mata sanadiyar mu'amalantar su da wasu abubuwa da kuma yadda ake zuwa musu da ƙosawa tun a daren farko da sauransu. Mun dai bayanin yana nan kashi na farko, yanzu wannan shine kashi na biyu. Domin dama na ce muku abubuwa ne guda uku, to mun yi ɗaya, yanzu za mu yi biyu. Na biyu, akwai abubuwan da suke a ɓoye wanda muke kira gaibiya na ɓoye. Gaibu ne amma yana tabbata da bayani da kuma magani. Shine abin da ya shafi iska ko a ce jinnu ko a ce aljanu. Idan mace ta tsinci kanta tana da wani aljani da ake kira ashik ko ashika, akwai namiji akwai mace. To idan mace tana da ashik, wata tun kafin ta yi aure dama ta san tana da shi, kuma ta san tana yawan mafarki da shi. Yakan zo siffa kala kala, wata ya zo mata ma wa iyazu billahi siffan ma muharramai, wata ya zo mata ga sunan, kuma ya zo ya mu'amala da ita mu'amala yadda ake mu'amala. Wata za ta tashi ta ga jikinta a ɓace, wata kuma ba za ta ga komai ba. So haka yake yi, haka yake har mace ta yi aure. To fa idan mace ta yi aure, idan aka zo mu'amala ta sunna ga wanda ya aure ta, ba maganar sha'awar shi mafi yawancinsu, ba an ce duka ba. Za ga ba su da sha'awar mijin, duk abin da mijin zai yi kawai sai dai ya yi, amma ba su da sha'awar shi kuma ba ma sa jin sha'awar. Amma da za ta kwanta bacci, to kuma za ta ji duk abin da ake cewa ana ji tana ji, amma kuma a zahiri ba ta ji. So sannan kuma mace, akwai mace ita ma wadda take zuwa ma mace 'yar uwarta a bacci, ita ma shaiɗaniya ce. Ita ma tana mu'amalantar mata kamar yadda maza suke mu'amalantar mata. To ita ma wasu daga ciki idan tana da wannan za ka ga ba ta da sha'awa. Sannan akwai matsala wadda take biyowa baya bayan wannan matsala ta iska, wadda mun yi bayani na farko. Wannan matsala ita ce ta biyu, wadda tabbas mata da yawa sukan samu rashin sha'awa ga mazajensu, amma kuma idan suka yi mafarki sai su yi sha'awa. Wata za ta yi ta marmarin mijinta in matafiyi ne, ta yi ta ɗoki, amma la zarar daga ya kira ta a waya ya ce zai zo, sai ta ji haushi take ji. Kuma idan ya zo haka za a yi ta ƙananan rigingimu har ya tafi, ba wani kwanciyar hankali. Amma kuma da za ka zaunar da ita ita kaɗai ka ce tsakaninki da Allah wai ba kya son wannan, tana son shi. To amma ya ba ku zaman lafiya? To wannan ashik da iskokin da ke jikinta za su iya assasa mata wannan. Kashi na biyu kenan. Kashi na uku da za mu ƙarƙare da shi shine idan akwai ciwo. Idan akwai ciwo da yake ɗauke sha'awa, to dole ne mace ta je a yi mata test. In abin da ya shafi scanning ne, a gano menene matsalar ta, wanda ciwo shi ma yana ɗauke sha'awa. Ɗaya daga cikin ciwon da yake ɗauke sha'awa wanda ya zama ma'aruf a sananne shine PID. Idan mace tana da PID, mace tana da gonorrhea, ko tana da staphylococcus, ko tana da infection, to mace idan ta haɗa waɗannan cututtukan a hankali a hankali, kamar yadda ka san ana zara zare, ana zara zare, haka sha'awarta za ta yi ta fita, za ta yi ta fita. Wadda kwata-kwata ita ko a zo ko kar a zo ba abin da ya dame ta. Sannan idan mace tana da basir, musamman basir wanda yake fitar baya ko kuma basir da yake fitar da jini, to shi ma yakan ɗauke wa mace sha'awa. Abu na uku shine hawan jini, wanda idan mace tana da hawan jini, ko yaushe bini bini za a ce tana hannun jininta yana hawa. Ita ma za ta iya samun wannan matsala ta ɗaukewar sha'awa. Shi ya sa duk wani bawa da ka gani a duniya, Mace ko namiji akwai halittar da Allah ya yi masa, ta wannan daban, ta wannan daban, ta waccan daban, ta waccan daban. Ta waccan ta fi ta waccan, ta wannan ta fi ta wannan. Amma shi ita wannan sha'awa halitta ce, kuma kowacce da halittarta. Idan na faɗi waɗannan abubuwa guda uku da na lissafo kika ga duk a ciki babu, ba a yi miki sauri wato saurin faɗawa ba daren farko, ba a hora ki ba ta yadda za a tabbatar miki da sha'awarki, kuma sannan ba ki da iska, ba ki da komai, sannan aka je aka yi awo, duk awo awon da aka yi da test test aka ga lafiyar ki ƙalau. To memorin ki bai turo wannan saƙon sha'awar. Amma inda za ki gane kina da sha'awa shine a duk lokacin da aka zo za a yi mu'amala ko ba a yi ba, idan har za a tattaɓa wasu sassan jikin da ya kamata a taɓa mutum sha'awar shi ta tashi, to tabbas kina taɓa gabanki za ki ji lema. Za ki ga ruwan ni'ima ya fito wanda ake kira mazi. To tabbas akwai sha'awar kuma tana jikinki, sai dai memorin ki bai ɗauka wanda har za ki ji kina ji. Amma ga saƙon sha'awar nan, domin duk sha'awa in ta tashi dama mazi an san shi yake fitowa. Wannan shine a taƙaice. Allah ya warkar da mu.